Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan channel na mai albarka, Hikima TV. Idan wannan shine zuwanka na farko, muna roƙon ka danna alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, kuma ku yi like akan wannan bidiyo. Mun gode. A yau na zo muku da bayani akan wannan saƙon da ake turo wasu akan wayarsu. Wato wannan saƙon wanda za ku gan shi kamar haka. Yawanci akan turo waɗanda suka nemi tallafin NIRSAL waɗanda yake babu kuɗin ruwa a ciki, ko ma dai wani tallafi wanda ya danganci NIRSAL, akan turo a irin wannan saƙon. To a bisa binciken da na yi game da wannan saƙon shine ban samu gaskiya a kansa ba. Saboda haka idan ka ga wannan saƙon kuma aka ce maka daga NIRSAL ne, to ka yi watsi da shi. Domin abin da saƙon yake nuna shine ana taya ka murna, ka yi nasarar samun 350,000 daga SDGs Business. Shi ne suka ce ka yi amfani da transfer ko kuma POS ka tura kuɗi a wannan account number a kuma bankin Wema Bank domin ka biya NIN verification charge kafin lokaci ya ƙure. To wannan shine abin da suke turowa. To maganar gaskiya, game da binciken da na yi, ban tabbatar da gaskiyar wannan abin ba. Saboda haka muddin ka ga wannan saƙo, to ba daga NIRSAL ba ne. Abin dalili akan haka kuwa shine, na farko, su da za su baka tallafi na 350,000, don me za su buƙaci ₦770 ka tura musu, kuma turawar ka tura ta POS ko kuma ka yi direct transfer? Don me za su buƙaci haka su da za su baka wannan kuɗin, kuma za su ce wai za a yi NIN verification? To gaskiya dai ni a iya binciken da na yi game da wannan ban tabbatar da ingancinsa ba. Don haka ina mai ba da shawarar muddin dai ka san ba ka yi wani rijista wanda ya danganci wannan kamfanin da suka sa ba, wato SDGs Business Grant. Muddin ba ka yi rijista ƙarƙashin wannan ba, maybe akwai irin rijista-rijistan da ake yawan yi wanda haka a gida ne ba online ba, akan iya cike irin waɗannan abubuwan. Muddin bai danganci wannan sunan ba, to kar ka yarda da wannan saƙon. Amma idan maybe a gida ka yi, saboda akwai waɗanda ake bi wani irin wasu local government ɗin ana musu irin waɗannan cike-ciken wanda ba ka taɓa jin labarin sa ma a online haka. Sai dai kawai a gida ka an ce ana ba can, ana cike wani tallafi, ana cike tallafi. To in ba ya danganci irin wannan ba, to gaskiya kar ka yarda da shi. Kuma in ya danganci irin wannan, in dai har an zo an cike ma, to za su ma bayanin kan cewa ga abin da zai faru daga baya. To wannan kai tsaye za ka ga an turo ma saƙon kuma ya ce wai ka tura. Akwai waɗanda ma kuma na tambaya game da waɗanda aka turo musu wannan saƙon, sun ba ni shaidar cewa sun tura kuɗin amma kuma har yanzu sun ji shiru, babu labari. Amma ga wanda ya san ya cike wanda ya danganci wannan, to dai zai iya sake bincikawa sai ya gani. Amma ni da iya binciken da na tabbatar, shi wannan bankin ma da na ga sun rubuta sunansa, a iya bincike na ban samu garanti a kansa ba. Wannan kamfanin kenan. Amma dai za a iya sake bincikawa domin a tabbatar. Amma dai ina da shakku akan wannan abin gaskiya. Kuma ma abin da ya ƙara sa ƙin yarda a kansa shine ta yaya wanda zai baka bashi kuma zai nemi wani 770 a wajenka, kai da za a baka tallafi na 350,000 kuma a nemi 770. Ai wannan abin dubawa ne. To da fatan dai an fahimta, Allah ya kiyaye mu. Na gode.